Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tunatar da mu game da abin da ya fi mana tsoro, shine arziki, wato kuɗi. Mu koma muna fafutukan nema, mu manta da Allah, mu dinga zub da jini akan kuɗi da arzikin ƙasa. Mu sani waɗanda suka mutu kafin mu sun zama mana shimfiɗa, a kansu muke gine-gine, muna taka su da ƙafafunmu da motocinmu. To fa wata rana mu ma za mu zama shimfiɗa da abin takawa ga waɗanda za su zo a bayanmu. Duk tsawon dare alfijir zai fito, haka duk tsawon rayuwa wata rana za a mutu. Ita duniyar nan tsohuwa ce fitik, ta girma kakan kakanka, wani kuma ganin ta yake a matsayin budurwa shakaf. Idan bai hankali da ita ba, za ta kada shi ta bar shi a cikin rami cikin ɗimuwa. Mu yi tunani da kyau.